Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ɗa mai albarka ta Hausar mu TV, wanda muke tare da wani bayani daga bakin gwamnan jihar Diffa a jamhuriyar Nijar, Birgediya Janar Muhammad Ibrahim Bagadoma, ya ce dole sai ƙasashen Najeriya da Nijar da Kamaru tare da ƙasar Chadi sun haɗe kansu idan har suna son kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin tafkin Chadi. A tattaunawarsa da wakilan sashen Hausa na RFI, Ahmad Abba, a yayin taron gwamnonin tafkin Chadi da ke gudana a Najeriya, ya ce ko ƙasashe na cikin ƙungiyar ECOWAS ko ba sa cikinta, to ya kamata su haɗe kansu domin yaƙi da matsalar tsaro. Duk dai a cewar gwamnan jihar Diffan, kamar yadda za ku ji a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar ta mai albarka, wanda za mu sanya muku sautin muryarsa, amma dai a yanzu haka wannan bidiyonsa ne kuke kallo inda ya bayanin, amma saboda tsaro za mu sanya muku bayanin nasa a cikin audio kamar yadda za ku saurara. Haka zalika, bayan nan dai ɗauke muke da wani kira na musamman zuwa ga Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani akan batun fasfot, kamar yadda za ku ji diddai a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannan an daki-daki ya dalla-dalla domin jin abubuwan da muke ɗauke da su a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya. Wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Wannan taro kai lalle yana da muhimmanci ƙwarai, saboda zaure ne inda gwamnonin jihar Diffa, jihar Borno, jihar Yobe a Nigeria, jihohi biyu na Cameroon da jihohi biyu na Chad suke taruwa don saboda su tattauna akan matsalolin da suka dami wannan jiha ta wannan region ɗin tamu, yanki namu na tafkin Lake Chad. Kun sani sarai cewa yau da shekara 10 muke wahala akan harkokin tsaro. Ba su kaɗai ne suka damu ba wannan yanki na Lake Chad, amma shi harkar tsaro shi ne ya komi mahimmanci, saboda in ba a shayo kan shi ba, ba a iya yin wani abu kamar harkokin ci gaba, kamar harkokin bunƙasa kiwo da noma da kamun kifi da dai sauransu. Don mukan taru shekara zuwa shekara don saboda mu ga menene muka yi na baya wanda ya yi kyau ko wanda bai yi kyau ba yake neman a gyara, kuma menene za mu yi a gaba don ganin cewa mun ciwo kan matsalolin da suka addabe mu.
Mai girma gwamna, ko kun gano bakin zaren a tattauna da kuke yi kwanaki 2 tsakanin jiya da yau?
A gaskiya.
Domin gano hanyoyin da ya kamata a bi domin kawo ƙarshen wannan matsala. Na ji kana cewa ai dama waɗannan tsirarun nan ba za su fi ƙarfin hukuma ba.
A gaskiya ni a gani na har yanzu da kwai sauran rina a kaba, saboda idan kai la'akari abin da yake faruwa fa, wasu suna saƙa, wasu suna warwarewa ne. Shi muddin ba a fasa warwarewa ba, to in shekara nawa za a yi ana wannan wahalar, sai dai kawai ƙarfin ya ƙare ba a ciwo kan abun ba. Mine ne nake ce ma wasu suna tufka, wasu suna warwarewa? Yanzu in ka diba, saboda Allah, daidai ne a ce mutane wannan 'yan tsiraru yau fiye da shekara 10 sun yi ƙarfin ƙasan wannan namu guda huɗu, sojojin ƙasanmu guda huɗu? Wannan abin akwai gaskiya a ciki? To menene dalili? Na ɗaya, akwai waɗanda suna ja baya, maimakon a taru a haɗa ƙarfi a je a yaƙi wannan mutane, a'a, wasu suna ɗan ja baya. Menene dalili? Su suka sani. Na biyu, wasu suna daga waje suna tsoma hannu a cikin wannan harkokin, suna katsalandan a cikin wannan harkokin. Wane ne yake ba su makamai? Wane ne yake ba su horo? Wane ne yake ba su labarin inda mutanenmu suke? Ai sai ai ba da wannan, a ba mu amsa wannan tambayoyin. Ka gani? To shine muka ce in ana son gaskiya to sai an fasa kwai. In ya So a san menene yake faruwa kwana a ciwo kan matsalar.
Tambaya ta ƙarshe, haɗin kai. A sanin kowa ne Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashe da suka fice daga ECOWAS. Akwai ƙasa kamar cikin waɗannan ƙungiyar ku ta yankin tafki, akwai ƙasar da ke cikin ƙungiyar ECOWAS. Kamar haɗin kan nan da ake buƙata, za ku same shi a haka ana tafiya, akwai wannan haɗin kai din?
Wannan zance ne wanda ya danganci siyasa. Mu kuma abin da muke yi ce ta kai ne da kai. Wannan gwamnoni da suka taru a nan wurin, abin da ya kamata su sa gaba ba siyasa ba ta ƙasa da ƙasa, a'a, su nemi sauƙaƙa ma al'ummarsu akan wahalolin da suke yi. Muna zance ne na tsaro. Ko kana cikin sai da yawo ko baka cikin sai da yawo, ko kana cikin ECOWAS ko baka ciki, ko ai abin da ake zance, zance ne na tsaro. Ga 'yan ta'adda a ƙofarka, an ce ka zo a yaƙe su. To ina wani harkar siyasa a ciki? Ina harkar siyasa a ciki? To amma kowa da ra'ayin shi. Abinda muke bakin ƙoƙarinmu ganin cewa mutane sun gane cewa wannan abu ya shahe mu mu duka. Duk ƙasar da ta raunana a cikin wannan hudun, to insha Allahu abin ba zai tsaya gare ta ba, zai tar da sauran, sai a yi jiran lokaci kawai. Don haka kamun wannan ya faru, ya kamata mu haɗa ƙarhi, mu haɗa ƙarhi da ƙarhe don mu ciwo kan matsala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma na ƙasa ta Nijar. Da fatar kowa da kowa ya wuni lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya a duk inda kun ka kasance sassa daban-daban. To masha Allah. Kwanaki kaɗan dai ba a ji mu ba bisa gidan rediyon mu Hausa mu TV. Domin bisa gare shi ne ake sauraron mu da kuma an gwagwarmaya waɗanda suka dama da shi, kuma Allah ya ma wannan shugaban gidan rediyo albarka da cewa Malam Kabiru. To, a taƙaice dai za mu fara cikin maganganun da sun kama gama suka kula tsaye. Daga farko, a cikin abubuwan da an kai wa'anda na tardo lokacin da na jima bai magana ba, na saurar da yawa, amma zai magana akan wa'ansu saboda akwai gyara cikin abin. Muna kira ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Abdurrahman Tchiani. Yau mun ga a cikin ƙasashen da muke alliance da su, kuma waɗanda sun ka taimaka mana lokacin da mun ka shiga ƙangi, kowace ƙasa ta fiddo exit na fasfarkinta kuma ta bayyana shi. Kenan mu kira muke mu an Nijar, ya ƙawata Nijar ita ma ta hito ta ba da nata sakamako yadda an ƙasa za su samu fasfar ɗinsu. Mun ga Abraham Traore ya zo ya yi fasfar nashi a matsayin shi na ɗan ƙasa, sai an president. Mali kuma abin ya kasance cewar shi ma an samu ayin bayyana fasfar ɗin Mali. Kenan inan Nijar, Alliance des États du Sahel. Kenan ya ƙawata mu ɗan Nijar yadda muka fito muka nuna sai ƙasanmu Mali haka, Burkina kuma haka, kuma tahiya guda ce. To mu ma ya ƙawata a bayyana mana fasfar ɗinmu, mu ma a fiddo shi duniya ta gan shi. Wannan kira ne ga shugaban ƙasanmu, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa. Kenan an Nijar sun kasa kunnuwa, a tsaye suke domin su mallaki wannan fasfar na AES, saboda yana da muhimmanci gare su. Mali dai mun san an fidda sanarwa, kuma Burkina president da kan kanshi ya zo an yi mai nashi fasfar. Kenan ya ƙawata babanmu Abdurrahman Tchiani da kuma gidajen rediyon mu wa'anda sun ka kasance cikin su ne muke tabbatar da cewa akwai bayani wanda shine ƙasar Nijar ta fitar na gaskiya, saboda cikin su ne shugaban ƙasa yake fito yana magana, su RTN da kuma sauran kafafen sada labari na ƙasar Nijar ingantattu. Kuma kuna da ragani bisa ɓangaren bayyana labari na Nijar. Kenan ya ƙawata mu ga fasfar ɗinmu mu ma an bayyana mana shi, kuma mu ga mun sabka daga bisa na CEDEAO mun koma namu na AES. Kira na biyu kuma a kula da Libi, saboda ofishin jakadanci na Libi yana buƙatar gyara.
Mu an ƙasa waɗanda suke cikin Libi mun gani an Libi suna shan wahala. Kenan lokaci ya yi wanda ya ƙawata a share musu hawayensu, domin me an fitar da fasfar cikin AES, kuma an Nijar sun tabbatar da cewar AES Nijar tana ciki. Kenan wanda ke da fasfar wanda ya kasance na Siriya suna son su sauka daga wannan fasfar su koma nasu, wanda ba su da kuma za su yi. Kuma ofishin jakadanci na Libya ya ƙawata a kawo shi Libi, saboda nan gaskiya si sabilillahi Libi sun fara shan wahala. Domin wa'an suna son tahiya, wa'ansu kuma suna son dawowa. Akwai jirgi kuma akwai mota, kuma ko an su hanyoyi wa'annan kuma an tabbatar da cewar sai godiya. Kenan Nijar ta kula rashin Libi nan kira ne ga kuma wakili na ƙasashen waje. Ya wasan gare kenan wannan ɓangare shi ma nashi ne, ya ƙawata yi magana. Mu ha a tsaye muke mu mallaki fasfar, kuma fasfar shi zai ba mu damar shiga ƙasashen da ba namu ba domin incin kanmu da kuma bin dokar kowace ƙasa.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.